Mai jihadi shine wanda ya yaƙi ransa, ya gyara kansa. Mai hijira wanda ya ƙauracewa abin da Allah ta'ala ya haramta. To abin da mutum zai fara yi shine ya gyara kansa, ya zama mutumin kirki, kafin kuma ya shiga sauran nau'o'i na jihadi. Gyara kan kuma ta hanyoyi guda huɗu. Na farko, jihadun nafsi ala ta'allumil huda, yaƙar rai ko tursasawa rai wajen fahimtar shari'a. Ka tsaya ka fahimci addinin Allah, ka fahimci inda shari'a take, menene addini na gaskiya, me Allah ta'ala yake son a yi a addini. Wannan yana buƙatan ba da ƙoƙari da barin hutu da barin abubuwa na sha'awa, domin ka tabbatar da ka gyara kanka, ka tsaya ka fahimci addinin Allah, wanda babu wani alkhairi bayan musulunci sama da fahimtar addinin Allah. Shi yasa manzala sama yake cewa man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fid din. Wanda Allah yake nufinsa da alkhairi zai fahimtar da shi addini, zai fahimtar da shi addini. Idan Allah yana son ka da alkhairi, to sai ya ɗora ka akan hanya ta fahimtar addini, ka fahimci tauhidi, ka fahimci ibada, ka fahimci mu'amala. Sannan abu na biyu, jihadun nafsi alal amal. Mutum ya yaƙi ransa wajen aiki da abin da ya fahimta ne, aiki da wajibabbu, barin abubuwan da Allah ta'ala ya haramta. Shi ma wannan sai ka tursasa ranka sannan za ka iya yi, kuma shine zai taimaka maka wajen fahimtar gaskiya da fahimtar shari'a, kamar yadda Allah ta'ala ya ce wallazina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Wanda suke jihadi don fahimtar addinin mu, wanda suke ƙoƙari wajen fahimtar addini, za mu ɗora su akan addini. Sannan sai jihadun nafsi ala da'wati ila Allah, ka tursasa wa ranka wajen kira zuwa ga addinin Allah gwargwadon iliminka. Ka yi umarni da kyakkyawan aiki, ka hana munana. In ka ga wani yana abin da babu kyau, ka nuna masa ba kyau. Ka ga yana abin da ya bar abin da yake na wajibi, ka nuna masa wajibi ne wannan abu. Wannan ko in ka zama malami, ka yi da'awa amma kowa da kowa, ka yi masa nasiha, ka kira shi zuwa ga gaskiya. In ko ba malami ba ne, gwargwadon abin da ka sani. Akwai abin da kowa da kowa ya san dole ne, kamar sallah. Dan uwanka baya yi, ka masa nasiha yi. Akwai abin da kowa ya san haramun ne, kamar ƙarya, kamar zina, kamar sata da ta'addanci da sauransu. Kaga dan uwanka na yi, ka nusacce shi. To jihadi na uku shine jihadun nafsi ala sabri, akan haƙuri. Ka tursasa ranka haƙuri wajen fahimtar addinin Allah, neman ilimi. Ka tursasa ranka wajen haƙuri wajen bautan Allah subhanahu wata'ala. Ka sa ranka haƙuri wajen kira zuwa ga addinin Allah da haƙuri akan wannan hanya. Shi addinin kansa ɗungurungun sai ka zama mai haƙuri za ka iya yin sa. To sai kuma ka samu jihadun nafsi kafin ka iya samun wannan haƙuri. To wannan shi nau'i na farko na jihadi, wanda in ya inganta an same shi, to sauran jihadi zai yi kyau. In ko babu wannan, to jihadin zai zama ko dai ka bugi wani ka more, ko ka kwashe dukiyar wani, amma ba jihadi mai kyau ba. Domin wannan shine aujabul jihad. To na biyu shine jihadu shaitan, yaƙan shaitan, domin kar ya ci galba a kanka. Idan shaitan ya ci galba a kanka, to addinin ka bai zai kyau ba. Shi yasa Ubangiji ta lace inna shaytana lakum aduwwun fattakhizuhu aduwwa. Shaitan maƙiyin ku ne, ku riƙe shi maƙiyi. Inna ma yad'u hisbahu liyakunu min ashabis sa'ir. Ina kiran jama'ansa don su zama ƴan wuta. To in baka yaƙi shaitan ba, to zai ja ka ya rinjaye ka kai ka wutar jahannama. Domin shaitan yana umurtanka da munanan ayyuka ko yaushe, yana ɗora ka akan hanya ta ɓata. Shi ya ɓadda Fir'auna, ya ɓadda sauran wayanda suka ɓata. To ka yaƙi shaiɗan, ka ci galba a kansa yadda bai zai iya umurtanka da munanan ayyuka ba, zai saka ka yi kauce hanya ba.
Ka saba masa. Wannan shi nau'in jihadi na biyu mai bi ma jihadun nafs kafin yaƙan kafirai. In ba haka ba, shaidan zai kai ka ya baro ka. Ko da bautan Allah kake yi, a cikin bautan Allah zai sa maka bid'a, zai sa maka shirka, zai sa ka dinga saba wa Allah, kana ganin ai kai ka kai kololuwa a wajen ibada, ba abin da sabon Allah zai maka. Kafin nan ko shaidan ya halaka ka ne, ya kai ka ya baro ka. Akwai da yawa wanda suka je jihadi a zamanin manzala sassama, amma manzala sassama ya ce yan wuta ne, saboda ba su yi jihadin don Allah ba, ko suna cikin jihadin suka kashe kansu, ko sun yi sata a cikin jihadin, sun ɗauki ganima kafin a riba. Manzala sassama ya ce yan wuta ne. To kaga wannan shaidan ya ci galba a kansu, ba su yaƙi shaidan ba. To na uku shine jihadul kuffar, yaƙan kafirai maƙiya Allah domin ɗaukaka addinin Allah. Man qatala li takuna kalimatu llahi hiya al-ulya fa huwa fi sabilillah. Maza su ce duk wanda ya yaƙi don kalmar Allah ta ɗaukaka, to shine fi sabilillah. Idan ka yaƙi kafirai bayan an kira su zuwa ga musulunci sun ƙi, suna faɗa da musulmi don addinin Allah ya ɗaukaka, to kai ne mai jihadi. Ka gyara kanka, ka yaƙi shaiɗan, sai kuma yaƙan kafirai. Nau'i na uku, na huɗu shine yaƙan munafukai. Yaƙan kafirai a kansa aka yi wannan babin, za mu karanta ayoyi da hadisai da suke bayani akan wannan. To sannan akwai kuma yaƙan munafukai da azzalumai da mushrikai da masu ƙoƙarin ɓata addini, mulhidai da masu bidiyoyi, su ma ana yaƙansu, amma su ba da makami ba, da hujja ake yaƙansu. Wanda Ubangiji ta dace, ya yi nabiyu jahilul kuffara wal munafiqina waghluz alayhi. Ya kai annabin Allah, ka yaƙi kafirai da munafukai, ka kaurara musu. To manzo sama ba a samu yana yaƙan munafukai da takobi ba, don kar a ce yana kashe sahabbansa, amma yana yaƙan su da hujja. Saka mu ma munafukan addini, mutum ya shiga addinin ba don addini ba, don ya ɓata shi, da azzalumai da yan bidiya, duka wannan da hujjoji ake yakan su, dalilai daga Alqur'ani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ayoyin Alqur'ani su tona musu asiri da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan jihadin kuma malamai ne suke yin sa, masu kira zuwa ga sunna, masu kira zuwa ga tauhidi, masu kira zuwa ga addinin Allah. Udu ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati al hasana wajadilhum billati hiya ahsan. Kai kira zuwa ga tafarkin Ubangijinka da hikima da tausasawa da yin wa'azi mai kyau tare da dalilai da Alkur'ani da hadisi, sannan da muƙabala in ta kama ta hanya mai kyau domin ƙoƙarin bayyanar da gaskiya. To wayannan nau'uka dukkaninsu jihadi ne. Idan jihadi bai takaita akan yaƙan kafurai kawai ba, kai akan kanka ma ana son ka yaƙi kanka don ka zama bawan Allah, ka yaƙi shaiɗan kar ya hana ka zama mutumin kirki. Sannan akwai yaƙan munafukai da kafurai da mulhidai. Duka wayannan nau'o'i ne na jihadi wanda kowanne akwai dalilai a kansu. To sai ma ne ya ce babu fadlil jihadi, babin da ke bayanin falalan jihadi. Qala Allah ta'ala, Allah ta'ala ce wa qatilul mushrikina kaffatan kama yuqatilunakum kaffa wa'lamu anna Allaha ma'al muttaqin. Bangiji ta ce wa qatilul mushrikina kaffatan, ku yaƙi mushrikai gaba ɗayan ku ko gaba ɗayan su, ku yaƙi mushrikai gaba ɗayan su, kama yuqatilunakum kaffa, kamar yadda suke yaƙan ku gaba ɗayan ku, kamar yadda suke yaƙan ku kuma ku yaƙe su. Don su suka fara tsokana, su suka dinga dukan musulmi, suna azabtar da su a garin Makka. Lokacin ma ba a ce a yaƙe su ba, suka fitine su har suka sa su suka ƙaura daga garin Makka suka tafi Habasha. Aka ci gaba da cutar da su, a ƙarshe aka ƙaura aka koma Madina. Sannan Ubangiji ta ba da izini su rama, uzina lil ladina yuqataluna bi annahum zulimu wa inna Allaha ala nasrihim laqadir.
Allah ta'ala ba su izini su rama domin an zalunce su. Ubangiji ta'ala ya ɗauki alƙawari zai taimake su. To shi ne nan Ubangiji ta'ala ce kamar yadda suke yaƙan ku gaba ɗayanku, to kuma ku yaƙe su gaba ɗayansu. Sai ce wa'lamu, ku sani, anna Allah ma'al muttaqin, tabbas Ubangiji ta'ala yana tare da masu tsoron Allah, yana tare da masu tsoron Allah da taimakonsa da ƙarfafawansa. Masu tsoron Allah su ne masu yin addini don Allah, tsakaninsu da Allah, duk ayyukansu don Allah suke yin. Allah ya ce su yi suna, ya ce su bari suna bari, kuma tsakani da Allah, sannan suna taimakon addinin Allah. To irin wayannan Allah yana tare da su da taimakonsa. In tansurullaha yansurkum wa yuthabbit aqdamakum. In kun taimaki addinin Allah, Allah ta'ala ce zai taimake ku kuma zai tabbatar da dugaduganku. Saboda haka Ubangiji subhanahu wata'ala yana taimakon masu taimakon addini, yana taimakon masu jihadi fi sabilillahi da ikhlas domin ɗaukaka addinin Allah. Allah ta'ala ce ku yaƙi mushrikai gaba ɗayansu. Da aka ce yaƙi mushrikai, kaga kafirai kenan banda musulmi. Ba inda aka ce a yaƙi musulmi, shi musulmi ba a yaƙinsa da takobi. In ya kauce hanya yaƙe shi da hujjoji, amma ba da takobi ba. Domin abin da zai hana a yaƙi kafiri shine musulunta, ya ce la ilaha illallah. To idan ya riga ya faɗa shi kenan an haramta kashe shi. To musulmi yana faɗan la ilaha illallah, ta ya za ka yaƙe shi? Manzon sun ya ce umirtu an uqatila an-nasa hatta yaqulu la ilaha illallah wa idza qaluha asamu minni dima'ahum wa amwalahum illa bihaqqi al-islam wa hisabuhum ala Allah. Manzon sun ya ce an umurce ni in yaƙi mutane har sai sun ce la ilaha illallah. Idan sun faɗi la ilaha illallah sun kare jinanansu da dukiyoyinsu, ba za a taɓa ba sai dai a haƙƙin musulunci. Sai dai in ka kashe wani a kashe ka, ko ka ci dukiyan wani a ƙwace dukiyanka a biya shi. Amma ba a yaƙan kafuri in ya riga ya musulunta, ya zama musulmi, ya faɗi la ilaha illallah. To ina ga wanda dama musulman ne, ta wace hanya za ka yaƙe shi? Wa qatilul mushrikina aka ce qatilul ladina yalunakum minal kuffari wal yajidu fikum ghilza. Ku yaƙi kafirai, amma ba inda aka ce a yaƙi musulmi. Sannan mutum yana yaƙan musulmi a matsayin jihadi, to jahili ne. Da takobi yana kashe musulmi, wannan ɗan ta'adda ne kuma jahili ne, ba wanda ya san addini ba. Saboda ba a yaƙan musulmi a kwashe dukiyoyinsu a ce jihadi ake, la, sai dai ka yaƙe su da hujja, ka musu nasiha. So da haka Ubangiji ta dace a yaƙi mushrikai, su ne masu bautan gumaka, suna bauta Allah, suna bautan wani abun daban, ko wanda ba su da addini sun kafurcewa Allah. Sai kuma Ahlul kitabi, Yahudu da Nasara, idan sun ƙi su ba da jizya, su kuma in sun ba da jizya shikenan ba za a yaƙe su ba. Kamar yadda Allah ta ce qatilul ladina la yu'minuna billahi wala bil yawmil akhir wala yuharrimuna ma harrama Allah wa rasuluhu wala yadinuna dinal haqqi min alladhina utul kitaba hatta yu'tul jizyata an yadin wa hum sabirun. Ku yaƙi wanda ba su imani da Allah ba da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, waɗanda ba sa haramta abin da Allah ya haramta, ba sa addini na gaskiya daga cikin Ahlul kitabi, har sai sun ba da jizya suna makaskanta da hannayensu. Kaga aka ce a yaƙi Ahlul kitabi saboda ba su yi imani da Allah ba, ba su yi imani da manzon Allah ba, ba sa haramta abin da Allah ya haramta, ba sa addinin gaskiya, addinin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, har sai dai in sun ba da jizya. To in sun ba da jizya kar ku yaƙe su, sun yadda a zauna lafiya da su suna ba da jizya, amma in sun ƙi za a yaƙe su. To kaga kafirai su ake yaƙa. Ahlul kitabi ma an sassauta musu, in sun ba da jizya shikenan a ƙyale su. To ba inda aka ce a yaƙi musulmi. Kuma idan ba ku ji tsoron Allah ba, ba za ku yi nasara akan abokanin gaban ku ba. Shi yasa Allah ta ce wa'lamu anna Allah ma'al muttaqin.
Ku sani Allah yana tare da masu tsoron Allah, yana taimakon su. Amma ba ku ji tsoron Allah ba, sai kafirai su ci galba a kanku, saboda ba ku riko da addinin ku. Kamar yadda manzo sun yake cewa yushiku an tada'a alaikum al-umam kama tada'a al-aqlatu ala qas'atiha. Qalu amin qillati ya rasulullah? Qala bal antum kuthur walakinnakum ghutha'un ka ghutha'is sayl. Nan gaba kafirai za su zo su rufu a kanku, su dinga kawo muku hari ta ko ta ina, kamar yadda masu cin abinci suke rufuwa akan kwanon cin abinci. Yadda za a kawo abinci a tire, a samu mutum 10 wanda suke jin yunwa, ya za ka ga yadda za su rufu akan wannan tire suna ɗiban abinci. Manzon sun ce to a ƙarshen duniya ka kafirai za su zo suna muku lugude, suna dukan ku, su bugi wa'annan, su bugi wa'annan. Sai sahabbai suka ce ya Rasulullah, wannan ka saboda mu kaɗan ne? Manzon sun ce a ba don ƙarancin ku ba ne, kuna da yawa. Don yanzu musulmai a duniya yanzu sun fi musulman zamanin manzala sa su ma yawa, sun kai biliyan 1. Zamanin manzala su nawa ne wanda ya aikin haji da su, aikin hajin ban kwana mutum 120,000? Kaga duk ba su wuce 200,000 ba. Manzala su sai ce ku din kuna da yawa a lokaci, amma yayi ne ku ba ku da amfani. Kamar yadda ruwa in yana gudu a kotomi ko a lambatu yake ainihin zubar da yayi gefe da gefe, ba wanda zai kwashe shi ce zai amfani da shi. Da musulmi haka suke, ga sunan dai, amma ba su da ƙarfi, ba su da amfani, saboda ba su riƙe addini yadda ya kamata ba. Manzo sun ce Allah zai jefa muku rauni. Sai sahabbai suka ce wa malwahan, menene rauni? Yace hubbu dunya wa karahiyatul maut, son duniya da kin mutuwa. Sai Allah ya cire kwarjinin musulmi daga zukatan kafirai, saboda sun sa son duniya a gaba da kuma tsoron mutuwa. Wannan shi zai sa kafirai su ci galba a kansu. Wannan shine abin da yake faruwa a duniya. Kafiran su ne da fawa, su bugi wanda suka ga dama, su bar wanda suka ga dama. Kuma in suna dukan ka, ba wanda zai kawo maka ɗauki. Ba wata ƙasa ta musulmi da za su zo su kawo maka ɗauki, su taimaka maka. Su bugi wannan, su gama da wannan, su zo su bugi wannan. Su suke shugabantar duniyan gaba ɗayanta. Ba a ganin Trump da ya ci zaɓe a ƙasar Amerika, duk ƙasashen musulmi sun masa murna. Kuma duka suna tamanin inda ake yaƙi, suna tamanin zai kawo sassauci. Yaƙin da ake a Gaza suna ganin za a samu sassauci, suna faɗa, suna fatan haka. Yaƙin da ake a Lebanon, yaƙin da ake a Syria, har mutanen Sudan su ma suna fatan tun da Trump ne ya ci a samu sassauci a wajen yaƙe-yaƙen nan. Wai shine zai kawo ƙarshen yaƙe-yaƙe, wanda ɗan iska ne kawai, ba ma mutumin a arnan ma ba mutumin kirki ba ne, ɗan iska ne. Amma tun da shi dai shugabanci Amerika, ana fatan zai taimaka musulmi, zai taimaki musulmi a samu sassauci kashe musulmi da ake. Kaga duniya ta zo ƙarshe kenan, duniya ta zo ƙarshe. To da haka ana masa murna, ana masa fata za a samu sauƙi. Maimakon a dogara ga Allah subhanahu wataala, a ji tsoron Allah, a taimaki addinin Allah, Allah ya kawo sauƙin. In tansurullaha yansurkum wa yusabbit aqdamakum. A yanzu taimakon wasu ake ne, tsoron Amerika da Rasha ake ne da sauran ƙasashen Turai. Wannan shine halin da musulmi suka shiga, kuma maza su ba da labarin za a shiga wannan halin, gashi nan an shiga. Har ana gani duk wanda ya shugabanci Amerika kamar shine shugaban duniyar ma, haka ake gani. Donald Trump kamar yanzu zai zo kuma ya karɓi Biden, zai karɓi Joe Biden. Shi kuma ana ganin kila zai zo da nasu wani salon daban. Kawai an zura wa Amerika ido kawai. Ko Majalisar Ɗinkin Duniya ba ta da wani abu in ba abu da Amerika take so ba. To kaga wannan dama manzo sun ya ba da labari, ya ce ko dai ku yi jihadi ko Allah ya ɗora muku kaskanci. Wa ma taraka qaumun al-jihad fi sabilillah illa darabahum Allah bi dhulli. Mutane ba su bar jihadi don ɗaukaka addinin Allah face Allah ya jarabe su da kaskanci, ya jarabe su da kaskanci. Wannan ayan ta suratul Tauba. Wa qala ta'ala, al-Imam an-Nawawi ya ce Allah ta'ala ya ce kutiba alaykum al-qital wa huwa kurhun lakum wa asa an takrahu shay'an wa huwa khairun lakum wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun.
Suratul Baqara. Ubangiji ta ce kutiba alaikumul qitalu, an wajabta muku yaƙi, wa huwa kurhun lakum, alhalin ba kwa son sa, ba mai son mutuwa, amma dai an wajabta a yaƙi abokanin gaba daga cikin kafirai. Wa asa an takrahu shay'an, zai yi ku ki abu, wa huwa khairul lakum, alhali alkhairi ne a gare ku. Ku ji ba kwa son yaƙin, kuma yaƙin ya zama alkhairi shine sababin izza, ɗaukakan ku a duniya. Don sabon manzo sun samu ɗaukaka akan kafirai da sababin jihadi da suke da cire reni da suka yi tsakaninsu da kafirai. Wa asa an tuhibbu shay'an, zai yi ku so abu kuma shine hutu da sulhu da ƙoƙarin yardar da kafirai, wa huwa sharrun lakum, alhali sharri ne a gare ku. Kuna gani wannan hanyar ita za ta zama tafi, sai kuma ita zai muku sharri, sai ku kaskanta da sababin wannan. Wallahu ya'lamu, Allah ya sani, wa antum la ta'lamun, ku ko ba ku sani ba. Shi ya halicce ku, shi ya tsara muku rayuwarku, in kun bi tsarinsa za ku samu nasara da galba. Abin nan sai na Umar yana cewa nanu qaumun a'azzana Allahu bil Islam wa ma mabtaghaina al-izza bi ghairihi adallana Allah. Mu mutane da Allah ya ɗaukaka mu da musulunci, in mun nemi ɗaukaka ta wata hanya ba ta musulunci ba, to Allah zai kaskantar da mu. Ubangiji ta ce an wajabta muku yaƙi. To kaga yaƙi wajibi ne, amma an ce me hukuncin yaƙi, sai ka ce fardu kifaya, wajibi ne amma wani yana ɗaukewa wani, sai dai a halaye guda uku. Fardu kifaya ne. Shi yasa a zamanin manzo sama za a tafi yaƙi, amma shi ma ya zama bai je ba, sai tura wasu ko a bar wasu a gida. In wasu sun yi sun ɗauke wasu, in duka an ƙi ai kowa yana cikin laifi. Shine ma'anar fardu kifaya. Idza qama bihi al-ba'd saqata al-ithmu 'an al-baqi. Idan wasu sun yi to sun ɗauke wa wasu, in ba su yi ba kuma duka duk suna da laifi. Wa ma kana al-mu'minuna liyanfiru kaffa. In manzo sama bai je yaƙi ba, sai a ce to kada mu'minai su tafi dukan su yaƙin. Walaula nafara min kulli firqatin da'ifatun min, sai a bar wasu su tsaya su fahimci addinin Allah. To kaga da fardu ainin ne, duk inda aka kira jihadi kowa dole ya tafi. A wasu suna ɗauke wasu, ko a zamanin manzala sallallahu, amma yana zama fardu ainin a hali guda uku. Ya zama dole za ka yi jihadin ba ɗauke maka ba a hali guda uku. Hali na farko, idan shugaba ya ayyana ka, amirul mu'minin ya ce wane ka je ka jagoranci yaƙi, baka da mafita. Wane tashi ka tafi, sai dai baka da lafiya. Nan ya zama fardu ainin a kanka, an ayyana ka, an yaba da gurzantakanka cewa za ka iya, aka ce ka tafi, shugaban ya ce ka je, to dole ne ka je. Hali na biyu, idan kafirai suka afka muku, ya zama fardu ainin, kowa dole. Sun zo sun same ku a garin ku sun afka muku, dole ku kare kanku bayan da kuka iya. In ba ku kare kanku ba za su karar da ku. Eh, za ka zauna ka miƙe gaba a kashe ɗan uwanka, a kashe makwabcin ka, har a iso kan gidanka. To a nan dole ku fito, ya zama fardu aini. In sun afka muku ba ne ba buƙatar neman izinin iyaye ko wani abu, dole ka fita kawai. Har mata su fito da taɓare don kar a ƙare, a kare kai. Wannan ba dama ka gudu, sai dai idan kafiran sun yi ninkin ninkin ba ninkin, sun ninka ku 10 ko fiye da haka, kaga wannan ba da kun tabbata kawai kurmushe ku za a yi, to wannan sai gudun hijira, sai gudun hijira. Man ba haka ba ku tsaya ku gurza da su, don ba su wuce ninkin ku biyu ba, ku gurza da su kawai, ku tsaya ku gwabza da su. A hali na uku wanda dole ka kai jihadi shine in ka je ka shiga fagen jihadi, ka je an fara yaƙin da kai ana gwabzawa, to wannan kuma ba yadda ka gudu ba. In ka gudu ka kawa musulmi rauni. Sai dai in kafirin sun muku yawa, sun wuce ninkin ku biyu. Amma in ba haka ba, ka fara bugawa da wani kafiri ko mutum biyu, to dole ka tsaya. Ko kun fara gurza yaƙi, ku tsaya, ba za ku juya baya ba.
Saboda ka fara gwabzawa ka gudu, wannan yana kawo musulmi rauni. Ubangiji ta ce alladhina amanu idza laqitum alladhina kafaru zahfan fala tuwalluhum al-adbar. Ya ku wanda kuka yi imani, in kuka haɗu da kafirai yaƙi ya girku, kar ku juya musu baya, ko da za a kashe ka, a tsaya a gwabza. Ubangiji ta ce wa man yuwallihim yawma idhin duburahu illa mutaharrifan liqitalin aw mutahayyizan ila fi'atin faqad ba'a bi ghadabin min Allah wa ma'awahu jahannam wa bi'sal masir. Duk wanda ya juya baya, an zo an fara yaƙi kawai sai ya gudu, to makomarsa wutar abin nan zai dawo da fushin Allah ta'ala, ko makomarsa wutar jahannama ne til da makoma. In ka ga baka shiga wutar jahannaman ba, Allah bai fushi da kai ba, illa mutaharrifan liqitali, sai wanda ya juya don ya yaƙi. Misali kana gwabzawa da wannan, sai ka ga ga can wani za a kurmushe shi, kuma in ka je can kuka haɗu za ku gama da wancan ku dawo kan wannan, to ka juya ka je can sai ka dawo kan wannan. Ko kuma ka yi dabaran yaƙi, wato ka yi kaman ka juya don ka ruɗe shi, sai ga kaman kana neman ka gudu ne, sai ka dawo da ƙarfi sai ka buge shi. Kaga wannan dabarun yaƙi ne. To wannan ɗan juya bayan da kai, wannan na dabaran yaƙi ne, ba za a abin nan ba, ba za a kama ka da shi ba. Ko kuma mutahayyizan ila fi'atin, wanda zai je taimaki wasu. Nan kana sai kaga nan akwai yawa, sai ka koma wajen wa'incan. Ko ga wani nan zai zagayo ta bayan ka, to sai ka bar wannan ka koma wajen wancan don kar ya maka illa. Sai dai haka, amma ba gudu ba. Duk wanda ba irin wa'innan uzurin ba, to Allah ta'ala ya ce zai fushi da shi kuma sautar jahannama ne. To kaga in ka riga ka fara gwabza yaƙi, sai dai kawai ka yi haƙuri, ko nasara ko shahada, ko nasara ko shahada. Kutiba alaikum alqital wa huwa kurhun lakum, an wajabta muku yaƙi alhalin ba kwa so, wato ba ka son sa a ranka don wahala ne yaƙin, amma kuma a ba ka son kuma a haka zaka je. Ai su ma sahabbai ba jikin ƙarfe ne da su ba, ba rin ƙarfe ne da su ba, yanda muke haka suke, amma imani ne da Allah, an ce a tafi kawai shikenan. Wai zastum firtum fanfiru, in an ce ku fita ku fita kawai sai su fita, sun sadaukar da ransu, sun san sun mutu ba aljanna za su tafi. In kuma Allah ya sa sun yi nasara, wannan ɗaukakan addini ne. To duk dare baya so ya je, ba komai sai ranka yana son ka, yana son sa zaka yi ba. Manzo sun yana cewa huffatil jannatu bil makarih wa huffatin nasu bis shahawat. An lulluɓe aljanna da abun da rai baya so. Kaga ko sallan nan zaka ji in ba ta shige ka sosai ba, sai ka ji akwai nauyi, akwai takura. Sai lokacin da imanin kai kai ga ka fara jin daɗin sallan, shi zaka ji ba takura ba. Kaga duk abin da zaka yi na addini akwai wahala a cikinsa, amma haka zaka yi shi har ka zo kana jin daɗin sa. To an lulluɓe duk abin da zai kai ka aljanna, to zaka samu rai baya son sa, amma in ka daure kana yi shi kenan. Abin da zai wuta kuma an lulluɓe ta da sha'awa, abubuwan da kake sha'awa a ranka to shine zai kai ka wuta. Masu amfani a duniya da lahira. To zai yi ka ki abu kuma akwai, sai kaga akwai alkhairi a ciki. Allah shi ya sani, kai baka sani ba. Ko ka so abu ya zama sharri ne, kowa yana son hutu amma hutu sharri ne. Ko yana ga talauci ga kuma a fita jihadi. Guzurinka bai kai ya kawo ba, abinda ka bar wa iyalinka bai kai ya kawo ba, duk dai a hakan a daure a tafi. A daure a tafi a hakan. Kar ka ce sai ka zama mai wadata. Sannan a tafi, ku tafi khifafan, kuna masu sauƙi marasa aure, baka da iyali, kaga sauƙaiƙwai kenan. Kuna masu nauyi kuma kuna masu iyalai. Ai ba wanda jihadi zai mar daɗi kamar marar mata. Baka taɓa aure ba dama, in ka mutu kawai shikenan kai kaɗai ne ka tafi, baka bar wani abun tausayi ba. Amma in kana da aure kana da 'ya'ya, kaga in ka mutu ana tunani to matarka ina makomanta, 'ya'yanka nan ina ne makomarsu, za su zama marayu, kaga kana da nauyi kenan. To idan za ka waiwaya ka biye wa ta yaran, ka biye wa matan, ba za ka iya zuwa jihadi ba. Shi yasa zuwa hadisi alwaladu majbana, yaro yana sa mutum ya zama matsoraci, wa mabkhala yana sa mutum ya zama marowaci, don kar ya bare yana tunani to ƴaƴansa ba me za su ci. Saboda haka kaga mai sakwaikwai shine matashi wanda bai aure ba, mai nauyi kuma wanda ya aure. Shi yasa zaka ga magidanci ya fi tsoron mutuwa fiye da matashi, saboda shi yana duba baya. To yanzu yaran nan yadda yake son su, in ya tafiya rayuwarsu za ta zama.
Amma wanda yake saurayi bai taɓa aure ba, wanda ba yake tunani shi ya tafi kawai shikenan. An rufe babinsa, in ya tafi an rufe. Ba za a ce ‘ya'yansa a gidansa da Allah a taimaka ya za a yi gidan wane fa marigayi yana cin wani hali, duk ka huta da wannan tunda baka da shi. Amma wanda yake da shi kuma dole akwai wannan tunani. To shi yasa za ga idan mutum ya fara haihuwa sai kaga ya fi tsoron mutuwa fiye da wanda kuma bai yi aure ba. Wanda ya aure bai haihu ba da ɗan sauƙi akan wanda ya aure ya haihu, ya fi tsoron mutuwa. To duk dai wayannan abubuwan ko akwai su, Ubangiji ta dace ku fita jihadi, kar ku ji tsoro, saboda Allah shi zai jibinci al'amuransu. Allah zai jibinci al'amuransu. Tifafan kana su kwaikwai, ba wasu sungulla da suka sha maka kai, ba harkoki. Wa khifafan da wa fitalan kuma kana mai nauyi, kana da sungulloli da yawa, ko na shugabanci ko na harkoki na arziki, duk dai ka tafi dai. Ko kana zaune ma yi maka ake yi kawai, duk ka tafi. Ko ka kake wa kanka, ka tafi jihadi. Wannan ayan ta sauka a yaƙin Tabuka, lokacin akwai hali na tsanani na talauci. Shi yasa yaƙin Tabuka ake ce musu jishul usra, wanda suka je yaki, runduna na wahala. Sai da aka yi launching aka iya ta zuwa yaƙin, saboda akwai wanda ba su da abun da za su bar wa iyalansu ko su yi guzuri su tafi jihadi. Sai da aka ce to a zo a yi launching, kowa a kawo taimako, aka harhaɗa, sannan aka ɗauki nauyin waɗanda ba su da shi. Sai na Abubakar ya kawo dukiyansa gaba ɗaya, Umar ya riba biyu ya kawo, Abdurrahman bin Auf ya kawo, sai na Usman ya kawo, ya shirya wa runduna mai yawa. Manzo ce man jahaza jaysh al-usra falahu aljanna, wanda ya shirya wannan rundunan wanda ba ta da shi za sakamakon sa aljanna. Sai na Usman ya kawo abin da za a shirya musu, yaƙi aka tafi. Ko da aka tafi yaƙin Tabuka a haka a cikin wahala ga rana. To shi yasa Allah ta ce ku tafi dai ko da wahala ko da sauƙi ko da wahala, ma'ana ko kuna cikin nishadi ko kuma ku tafi a dole ba nishadi, ko kuna cikin wahala ko kuna cikin sauƙi, an riga an shir'anta shi saboda ɗaukaka addinin Allah. Kuma Allah ta'ala ce ba da ranka kawai ba, wajahidu bi amwalikum, ku yi jihadi da dukiyoyinku, anfusukum, da rayukanku, fi sabilillahi, don ɗaukaka addinin Allah. Wato ana akwai jihadu, al-jihadu bil mal, jihadi da dukiya. Ko dai in za ka tafi yaƙin ka kawo dukiyanka ɗin ka ba fi sabilillah a wurin yaƙin, a shirya wasu su tafi, ka shirya wa kanka. Ko kuma jihadi da dukiya, gina masallatai, gina makarantu, gina abubuwa na addini, na ci gaban addini. Kaga wannan jihadi ne da dukiya. Rai kuma ka je ka yi da jikinka, ka ba da rayuwarka wa addinin Allah, duk jihadi ne. Sai aka ce to me yasa aka fara faɗar dukiya akan rai? Wajahidu bi amwalikum wa anfu, ba ce wajahidu bi anfusikum wa amwalikum ba. Sai aka ce saboda fitar da dukiya ya fi wahala akan fitar da rai. Yin jihadi da dukiya, dan adam ransa yana ta'allake, yana rataye da dukiyarsa kafin ya iya bayarwa. Za ga gare ya sha wahala da gangan jikinsa akan ya fitar da dukiyarsa. Sa'an an ce kafara, kafara na rantsuwa, sai ka gana ta gudu wai azumi uku, azumi uku. An manta cewa fa sai in baka da yadda zaka ciyar da miskinai 10 ne zaka yi azumi guda uku. Amma za a iya ciyar da miskinai 10 dole ka yi, ko ka azumi uku ba za a karɓa ba. To kaga ba da dukiya yana da wahala, yana da wahala, shi yasa aka kawo shi a farko. To kuma gashi Allah ne baka, kuma shi ya ce ka bayar, kuma ya ce in ka bayar zai ninninka maka, amma duk da aka rai tana ta'allake da abu. Sai ga gara mutum je ba da ransa ko ya ba da jikinsa akan yayi wannan. Mana ya ce wa qala ta'ala, Allah ta'ala ya ce inna Allah ashtara min almu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna yuqatiluna fi sabilillahi fayaqtuluna wa yuqtalun wa'dan alayhi haqqan fit tawrati wal injili wal qur'an wa man awfa bi ahdihi min Allah fastabshiru bi bai'ikum alladhi bay'atum bihi wa dhalika huwa al-fawzul azim. Ubangiji ta ce inna Allah ashtara min almu'minina anfusahum, Allah ya sayi rayukan muminai, ya saya minal mu'minina daga muminai anfusahum rayukansu, wa amwalahum da kuma dukiyoyinsu, bi anna lahumul janna, cewa zai musu sakamako da aljanna. Allah ya sayi ranka ka ba da shi don addinin Allah.
Ya sai dukiyanka ka ba da ita don addinin Allah, zai maka sakamako da aljanna. Abinda zai biya ka da shi shine aljanna. Mene za su yi? Yuqatiluna fi sabilillah, su yi jihadi don ɗaukaka addinin Allah, su yi yaƙi don ɗaukaka addinin Allah, su yaƙi kafurai don ɗaukaka addinin Allah. Fa yaqtuluna, su kashe kafuran, wa yuqtaluna, su ma a kashe su. Dama jihadi za a kashe wasu, wasu kuma za su kashe kafurai. To Allah ya sayi rayukansu da dukiyansu, su je su yi yaƙi, a kashe su, su kashe, sakamakon su ya zama aljanna. Kuma ya ce wa'adan alaihi haqqan, wannan alƙawari ne wanda Allah ta'ala ya ɗora wa kansa haqqan, na gaskiya, na tabbas. Fi taurati, akwai wannan bayanin a at-taura, littafin Annabi Musa, wal injili, akwai a injila, littafin Annabi Isa, wal qur'ani, akwai alqur'ani, littafin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Duk wanda ya ba da ransa da dukiyarsa don ɗaukaka addinin Allah, Allah zai bashi aljanna. Ya sayi ransa da dukiyarsa don aljanna, don ya saka masa da aljanna. Sai ce wa man Aufa bi ahdi min Allah, wa ya fi cika alkawari sama da Allah? Babu. Tun da ya alkawari ya ce aljanna ne makomanka, to ba da ranka da dukiyanka ka gani, ba wanda ya fi Allah cika alkawari. Fastabshiru, ku yi murna, bi bai'ikum allazi bayatum bihi, da cinikin ku wanda kuka yi cinikayya da shi da Ubangiji ta'ala, ka ba da ranka da dukiyanka baka aljanna, ka yi murna da wannan cinikin. Wa zalika huwa al-fawzul azim, wannan shine rabo wanda yake mai girma, babu rabon da yafi wannan. Allah ta'ala ya sayi kayanka kuma ya biya ka da aljanna, wannan shine babban rabo, ka shiga aljanna kuma ka dawwama a aljanna, ka yi jihadi fi sabilillah. Saboda ka duk wanda ya ba da ransa da dukiyansa fi sabilillah, sakamakon sa aljanna ne, ba shikenan ba, ka ci riba. Duk wahalan da ka sha a duniya ka manta da ita. Ga sai Allah yana ciniki da bayinsa, ran fa shi ya baka, dukiyan shi ya baka, amma ya ce na saya da aljanna, ka bawa addini, na saya da aljanna, zan biya ka da aljanna. In ka bayar kuma ya maka alkawari tabbas zai baka aljanna, kuma babu wanda yake cika alkawari kamar Ubangiji ta'ala, babu shi. Don inna Allah la yukhlifu al-mi'ad, Allah ba ya saba alkawari kwata kwata, dan adam ne yake saba alkawari. Wannan yana maka falalan jihadi kenan ko? Falalan jihadi fi sabilillah, aljannan ka daban. Sannan matar hurul ini guda 70 za a aura maka, 70 ya zo a hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda kai shahada. Sannan malamai, Imamu Nawawi ya fidda wani fiqihu a wannan abin nan, a wannan ayan. Gashi tana magana kan jihadi, amma sai ya shiga babin ciniki. An sayi ranka, za a biya ka aljanna ko za a biya ka a lahira, shine a baka aljanna. To aljanna aka fara baka kafin ka ba da ran, ko sanda ka ba da ran tukunna za a baka aljanna? Sanda ka ba da ranka ko sanda ka ba da ranka da dukiyanka a nan duniya, in an je lahira kuma a biya ka da aljanna. To sai Imamu ne ya ce wannan ayan tana nuna in ka sayi kayan mutum, to shine zai fara baka kayan kafin ka bashi kuɗi. Ba za a tilasta maka a ce ka bashi kuɗi ya baka ka ba, a'a, shine in bai ba da ka ba za a ce dole ka bashi kayan, shi kuma ya baka kuɗi. Saboda Allah ta'ala da ya sayi ran mumini da dukiyansa, ai sai ya ba da ran da dukiyan sannan a bashi kuɗin da aka sayi aljanna, aka sayi ransa da dukiyansa, shine aljanna. Saboda haka in ka sayi kayan mutum, na saya na sayar maka, kuka rabu, to yanzu in ya ce ba ni kuɗi, sai ka ce ba ni kaya. In ya ce sai ka ba ni, ya ce a kai ne dai zaka ba da kayan tukunni in baka. In ka ƙi, alƙali ya tilasta masa sai ya baka kayan, kai kuma a sa ka ba da kuɗi. In an baka kaya baka ba da kuɗi ba, to nan ne za a tilasta maka ka ba da kuɗi. Amma mai sayarwa in bai miƙa maka kaya ba, bai zama dole kai ka bayar ba. Saboda haka kwastoma ya zo ya sai kaya a wurinka, to sai ka haɗa a leda ka miƙa masa, sannan sai ya miƙa maka kuɗi. Ba za ka ce dole sai ya kawo kuɗi kafin ka ɗauko kayan ba, a'a, babu dole. In an riga an ciniki, in baka kaƙi, alƙali zai iya tilastawa, shari'a za ta tilasta maka. Saboda Allah ta'ala sai ran mumini da dukiyarsa, amma sai ya bayar kafin a bashi abin da aka saya da shi, shine ainihin aljanna. Ina fatan mun fahimta. Wa qala ta'ala, Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ce: لا يستوي القاعدون من المؤمنين غير أولي الضرر والمجاهدون في سبيل الله بأموالهم وأنفسهم، فضل الله المجاهدين بأموالهم وأنفسهم على القاعدين درجة، وكلا وعد الله الحسنى، وفضل الله المجاهدين على القاعدين أجرا عظيما، درجات منه ومغفرة ورحمة، وكان الله غفورا رحيما. سورة النساء. Ubangiji ta ce: la yastawi alqa'iduna min almu'minina, Wa'inda suka zauna ba su je jihadi ba, minal mu'minin, daga cikin mu'minai, la yastawi, ba sa daidai wa abin nan, ba sa daidai da wa'inda suka je jihadi kenan ko. La yastawi alqa'iduna, wanda suka zauna a gida, minal mu'minin, daga cikin mu'minai, ba su je jihadi ba, ghairu ulil darari, waɗanda ba su da lalura, ba wai kuturu ne ko makaho ko gurgu ko marar lafiya ba, ba da wata lalura sai ya zauna bai je jihadi ba. Ba mun ce farko ainihin ba ne, ai farko kifaya ba, wani yana ɗauke wasu, to shikenan ba su je ba kuma ba su da lalura, ba su da lalura kuma ba su je jihadin ba. To la yastawi, ba sa daidai, wal mujahiduna fi sabilillahi, da masu jihadi don ɗaukaka addinin Allah, bi amwalihim, da dukiyoyinsu, wa anfusihim, da kuma kawunansu. Kai baka je jihadi ba kuma babu wani uzuri, wannan kuma ya je jihadi, ta za ku yi daidai a wajen lada? Ba za ku yi daidai a wajen lada da sakamako ba. To da haka wanda suka je jihadi sun fi su kenan. Yasa Allah ce faddala Allahu al-mujahidina bi amwalihim wa anfusihim, Allah ya ɗaukaka wanda suke jihadi da dukiyoyinsu da rayukansu, alal qa'idina, akan wanda suke zaune, darajatan, a wajen daraja, darajatan, a wajen daraja. Wato su kansu waɗanda suke da laluran, wanda ba su je jihadin ba, to darajansu ba su kai wanda suka je jihadi ba, domin ai su sun yi jihadi, amma su ma za su yi tarayya da su a wajen lada. Kamar kai niyya aikin alheri ba kai ba, wannan kuma yayi niyya kuma yayi, kaga za a baka ladan niyya, amma ladan baka yi ba, ba ai ladan kayi ba, ba za a baka ladan kayi 100% ba. Misali mutum ya yi niyyan zai je sallar jam'i, sai wani uzuri ya hana shi, wannan kuma ya yi niyya ya je sallar jam'i, wa ya fi lada? Wanda ya je. To amma shi wancan wanda ya niyya ya samu uzurin, shi ma za a bashi lada, kuma za a bashi uzurin uzuri ne ya hana shi zuwa. To shi yasa Allah ta'ala sai ya ce wa kullan, kowanne daga cikinsu, mai laluran da bai je jihadi ba da wanda bai da laluran da ya je jihadi, kowanne su wa'adallahu alhusna, Allah ya masa alƙawarin aljanna. Ai shi ma uzuri ne ya hana shi ko? In mun karanta a can baya inda maza su ake cewa idan an shiga wani wadi, aka shiga wani kwari, za a tafi jihadi, a je a shiga, sai manzo Allah yake cewa to akwai wasu ƴan uwanmu da muka bari a baya suna tare da mu a cikin wannan kwari, ina nufin a wajen lada, ya ce habasahumul uzur, uzuri ne ya tsare su. To kaga suna da ladan, amma ladan su bai kai na wanda ya je gugurmaya ya ga wato walƙiyan takobi ya shiga tashin hankali. Kaga ai shi bai shiga tashin hankali ba, wanda yake da uzuri yake zaune bai shiga tashin hankalin da wanda ya je da wahalan da wannan ya sha. To duk da yana da lada, wancan din ya fi shi lada, wanda ya je jihadin ya fi shi lada, amma Allah ta ce wa kullum wa'ada Allahu al-husna, kowanne Allah masa alƙawari na me? Na aljanna. Al-husna shine aljanna, wato sakamako na kololuwa, kamar Allah ta'ala ke cewa lillazina hasanul husna wa ziyada, waɗanda suka kyautata ayyukansu Allah zai musu sakamakon aljanna da kuma daɗi, shine ganin Allah. To za ku iya zama masu daraja dukanku, amma Allah ya fifita wani akan wani, amma dukkaninku kuma ku tafi aljanna, saboda aljanna ma ai hawan hawa ne. Wannan kamar yadda Allah ta ke cewa la yastawi abun nan, ayar da take magana akan as-sabiq, wanda suka rigaya, la yastawi minkum man anfaqa min qabli al-fath wa qatal ulaika a'zamu darajatan min alladhina anfaqu min ba'du wa qatalu wa kullan wa'ada Allahu al-husna. Waɗanda wato suka musulunta tun ana Makka, suka yi hijira, aka zo aka yi jihadi da su, ba za su yi daidai da waɗanda sun da aka yi hijira aka yi wasu yaƙuƙuka irin na Badar, na Uhudu, na Azab, sannan suka musulunta ba, ba za su yi daidai da waɗannan ba. Amma Allah ya ce dukkanin su Allah ya musu alƙawarin aljanna. Da wanda suka musulunta da farkon kafin hijira, suka yi hijira, aka yi manya-manyan yaƙoƙa da su, da wanda ma sai daga baya suka musulunta daga cikin sahabban manzala sallallahu alaihi, dukkanin su an musu alƙawarin aljanna, amma na farkon sun fi na baya bayan daraja. Akwai as-sabiquna al-awwaluna. Saboda haka kaga su ma wa'annan haka ne, wanda suka je jihadi sun fi daraja akan wanda ba su je ba saboda uzuri, amma dukkanin su Allah ya musu alƙawarin aljanna. Ai uzuri ne su ma ya hana su. To sai Ubangiji ta dace wa faddala Allahu al-mujahidina ala al-qa'idina ajran azima, wa faddala Allahu al-mujahidina, Allah ya fifita masu jihadi Alal qa'idina, akan wanda suke zaune ba tare da uzuri ba, ajran, lada, azima, mai girma. Shi kuma wanda bai da uzuri, an ce fardu kifaya ne, in kaga dama ka je, kaga dama ba sai ka je, sai ya zauna bai da uzuri bai je ba, to shi kan fa tazaransa da wanda ya je jihadi yana da yawa, ba kamar masu uzuri nan ba. Yasa Allah ya ƙara maimaitawa, ya ce Allah ya fifita waɗanda suka zauna ba su je jihadi ba ba tare da uzuri ba. Ai wanda suka je jihadi, Allah ya fifita su akan wanda suka zauna ba su je jihadi ba ba tare da uzuri ba da lada mai yawa. Tsakanin su akwai tazara. Allah ya ce darajati minhu, ai matakai ne daga wajen Allah na daraja, darajoji ne daga wajen Allah, wa maghfiratan, da gafara, wa rahmatan, da rahama, wa kana Allahu ghafurar rahima. Allah mai gafara ne mai jin kai. Man Allah ya ɗaukaka darajar masu jihadi, ya gafarta musu, sannan kuma ya musu rahama. Kaga jihadi babban al'amari ne, daraja ne babba. Shi yasa ya zo a hadisin manzalar sa ba wanda zai je aljanna yayi burin ya dawo duniya ya sake mutuwa sai wanda aka kashe shi a wajen jihadi fi sabilillah. Shi kuma zai burin ya dawo sau 100 a ɗauki ransa ya sake dawowa, saboda karramawa da aka masa lokacin da aka zo ɗaukar ransa, lokacin da za a kashe shi a wajen jihadi, irin daraja shi da aka yi. To da ya shiga aljanna ma yana tunanin wannan daraja, yana tunata, ya ce ina ma da ya dawo ma a sake kashe shi, a kawo shi aljanna, a mai da shi a sake kashe shi. To amma in ba haka ba, duk wani wanda ya shiga aljanna ba tunanin ya dawo ya sake mutuwa. Kaga wannan yana nuna maka cewa akwai darajoji da Allah ta'ala ya musu, shine ma'anan darajati minhu wa maghfira. Wannan ayan suratul nisa'i. Imam an-Nawawi ya ce wa qala ta'ala. Ya isa? To za mu tsaya a nan. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyil karim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.